A'udhu billahi samil alim mina shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka, wato Gajimare TV. Alhamdulillah, kamar yau ma kamar kullum, yau ma mun zo muku da sirri wanda alhamdulillahi da yawa da yan uwa sun san shi. To amma muna ƙara jaddada shi domin wani yana amfani da shi ko kuma bai san muhimmancinsa yadda ya kamata ba. Wani kuma a daman ya sani kuma har ila yau yana ma amfani da shi. Domin mu ƙara fito da abin ƙarara domin yan uwa san cewa tabbas wannan sirri shi ma yana da kyau, yana da kyau al'umma su ma su kula da shi. Wato shine sirrin goruba. Sirrin goruba, goruba wata aba ce mai muhimmanci wadda daman duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi to daman ko da amfaninsa, sai dai ilimin mutum ne bai sani ba. Duk wani ganye da ka gani ko kuma duk wani tsirrai ko kuma duk wata bishiya, to daman da irin nata amfanin da kuma irin aikin da za ta yi. Ya danganta da cewa ka sani ne ko baka sani ba. Idan baka sani ba, Allah subhanahu wata'ala ya sanar da wasu daga cikin bayinsa. To ba wai sirrin ta kaf muka sani ba ko kuma wanda za mu faɗa ba, a ‘yan kaɗan guda 1 zuwa 5 zuwa 10 dai za mu ƙara haskawa al'umma domin a gane muhimmancin amfani da goruba. Sirrin goruba, wato goruba tana da muhimmanci a jiki, tana ƙara ma jiki wato abubuwa waɗanda ga kaɗan daga ciki. Shan goruba ko yin shayinta ko kuma cinta ko kuma jiƙa ta a ruwa a sha yana ƙara lafiyar jiki, sannan kuma yana kyautata, yana haskaka, yana kyautata jinin mutum na jiki. Sannan shan goruba ko kuma yin shayinta, a yi shayinta yadda ake kowane shayi, a sa citta, a sa kanumfari, a kuma zuba gorubar, a sa sukari daidai gwargwado yanayin ruwan shayin. To yin hakan yana taimakawa gurin ƙaruwar lafiya, sannan kuma yana kawar da jiri, wanda yake fama da jiri yana ƙara lafiya sosai, yana kuma kawar da jiri. Sannan goruba shanta yana rage kitse wanda ya kasance mara amfani a jiki. Za ka zama lafiyayye wanda ko da yaushe za ka ji jikinka baya maka nauyi. Daman ko da mutum ya ci abinci, ana da buƙatar kafin ya kwanta ya mammotsa jikinsa. Ya mammotsa jikinsa ta yadda zai iya kwanciya cikin lami lafiya, cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam yake faɗa, yake cewa idan kun ci abinci kada ku kwanta, ku narkar da abincinku da zikirin Allah. To kaga kenan hakan yana nuna cewa idan ka ci abinci kar da ka kwanta kai tsaye, sai ka mammotsa ka yi zikiri. Hakan zai taimaka maka gurin ƙaruwar lafiyarka da kuma tabbatar ta. Sannan shan goruba ko kuma yin shayinta ko kuma cinta yana maganin basir. Basir sosai, yana maganin basir, yana kawar da basir, yana rage shi sosai sosai. Daman basir mun sani abubuwan da muke ci yau da kullum su ne suke jawo ma basir. Da haka ba zai yi ka kasance ka ce baka da basir ba, sai dai ka ce ba shi da yawa ko bai maka wani ƙarfi illar da zai abin nan ba. Amma basir idan ya yawa har tsiro yake yi, yana da babban illa da abubuwa wanda kowa ya sani. Shi yasa a cikin bidiyon mu idan ku duba baya za ku ga maganin basir, maganin mai rugurguza basir za ku gan shi, aldaldamul bawasiratu, iya nan a cikin bidiyon namu wanda yake buƙatar irin wannan magungunan basir masu ƙarfi. Sannan cin goruba ko kuma shanta yana taimakawa masu ƙarancin jini haka a jiki. Idan an samu mace ko namiji wanda yake da ƙarancin jini, idan aka dafa ta, ita goruba aka tafasa ta, sai a samu ganyen wato zogale, sai a zuba ganyensa, sai a haɗa a dafa. Hakan yana ƙara jini sosai a jiki. Sannan masu fama da matsalar asma, shayin goruba ko kuma a ringa cinta yana taimakawa sosai 100% gurin raguwar wannan cutar.
Ta asma. A cikin bidiyon ma idan kuka duba, yan uwa, za ku ga mun yi maganin asma mai kafiyan. Insha Allah idan ku duba za ku gani. Sannan har ila yau shan goruba ko kuma cinta, idan mutum yana fama da wato fitsari yawaita, idan mutum wato yana fama da matsalar fitsari ko wato yana wahala gurin yi, to insha Allah idan kana yawan shan shayin goruba, Allah zai taimaka wato nan matsalar ka samu sauƙinta. Sannan shan goruba ko kuma cinta yana ƙara wato ƙarfi ga wato ƙarfin mazakuta, yana taimakawa mutum ya samu kuzari, yana taimakawa mutum ya samu jin daɗi shan shayin goruba. Sannan shan shayin goruba ko kuma cinta a kodayaushe yana ba mutum kariya gurin wato cutar daji, wadda mutum subhanahu wata'ala zai tsare mutum daga kamuwa daga cutar daji. Sannan shan shayin goruba ga yara ko ma ga manyan yana ƙara musu ƙarfin haƙori da kuma wato ƙwarin ƙashi. Yana ƙara musu ƙarfin haƙori da kuma ƙwarin ƙashi shan shayin goruba ga yara. Idan aka zuba gorubar, aka sa citta da kanumfari, aka sa ganyen na'ana'a, sai a haɗa, sai a tafasa. To insha Allah yaro ko babba zai samu ƙarfin haƙori da kuma wato ƙwarin ƙashi. Da haka shan shayin goruba alhamdulillah yana maganin hawan jini. Wanda suke fama da hawan jini ko a cikin maza ko a cikin mata, to idan suna yawan amfani da shayin goruba, insha Allah Allah subhanahu wataala zai taimaka wannan matsalar tasu za ta kau. Bijai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da haka waɗannan sirrika mutum sai jarraba sun da abubuwa ne wanda na yau da kullum ko da yaushe ba abin da yake wahala a ciki. To ko da dan amfanin al'umma an ka ba wani, hakan zai ƙara taimaka masa, domin wani abu kana ganin sa aka ce magani a gonar yaro bai sani ba. To da haka alhamdulillahi a nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma nan gaba mun kawo muku wasu katafaran sarkan waɗanda.